أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon masu girma, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau ma kamar kowane mako muna maraba da ku domin sake kasancewa da mu a ci gaban wannan shirin namu mai taken Hasken Rayuwa. Wannan shirin wanda yake zuwa daga tashar Alwilaya TV Hausa a daidai wannan lokaci tare da babban malaminmu Sheikh Abdulrahman Gaya, wanda alhamdulillah muna tare da malam a cikin wannan zaure din a daidai wannan lokaci. Kuma ba manta ba dai a zaman da ya gabata malam bayan ya kammala wancan bahasin da ya ɗauko na aqidatuna fi nazar wal ma'rifa, to ya fara yi mana bayani akan aqidatuna fi taqlidi bil furu', inda ya fara karatu a cikin wannan ɓangare. Kuma alhamdulillah yau zai zama mun koma zuwa ga malam domin ya zama ya ɗora daga inda ya tsaya. Da fatan za a biyo mu har ƙarshen shirin domin ya zama mun ci gaba da amfana gabaki ɗaya. Akramakumullah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na muna maraba da zuwan kuma.
Sannan kuma.
Na'am, kamar yadda muka yi ishara dai akan yadda aka gangaro da karatun har an zo wannan gaba din. To alhamdulillah yau ga mu da masu kallon mu domin ya zama mun ci gaba da amfana daga abin da za ku karanta mana.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Malam Ibrahim, kamar yadda kuka ambata muna cikin maudu'in da malam yake magana a kansa, wato aqidatuna fi taqlid bil furu. Wanda a zaman da ya gabata malam ya ambata mana ma'anar taqlidi da kuma ma'anar furu, wanda a taƙaice shi taqlidi shine mutum ya karɓi zancen wani ba tare da ya buƙaci cewar meye dalili akan wannan zance ɗin ba.
Haka.
Kawai ya kasance ya aikata. Wanda babu buƙatar sai ya kasance ya kai ga samun nutsuwa akan menene wannan dalili ɗin, balantana kuma ya kai ga cewar sai ya gane akan wane dalili aka gina wannan abin da aka ce karɓa daga gurin wannan bawan Allah ɗin.
Tabbas.
Kawai in ya kasance shi ya cika dukkanin sharaɗai wanda zai karɓi dalili ko kuma ƙauli ɗin daga gurinsa, kawai zai kasance ya karɓa ya aikata ne.
Tabbas.
Wannan ma'anar taƙalidi a istilahance wanda ya kasance malam ya ambata mana a zaman da ya gabata. Sannan abin da ya shafi furo, wayansu muƙarrarat, wayansu abubuwa ne tabbatattu a cikin shari'a wanda ya kasance hadafin samar da su shine ya kasance an samar da alaƙa da sila tsakanin bawa da ubangijinsa a ɓangare guda ko kuma a mahanga guda. Sannan kuma a wata mahanga ɗin ya kasance an samar da alaƙa tsakanin shi wannan bawa ɗin da sauran halittu, sawa'un 'yan uwansa ne bayi ko kuma waɗansu abubuwa ne waɗanda ya kasance ba mutane ba kamar dabbobi ko kuma waɗansu abubuwa wanda suka kasance
suna kewaye da shi, yana mu'amala da su a rayuwar yau da kullum.
To duka yadda zai ya kasance ya kyautata mu'amalarsa, ya yi ta bisa mahanga da ma'aunai na shari'a tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala da kuma tsakaninsa da sauran halittu, su ne suke tabbatattu a cikin shari'a wanda aka kira su da aka ambace su da suna furo. To kafin mu je ga bayani wanda shi abin da ya shafi bayani akan furo da aka samu ɗinsu da yadda ake mu'amala da su da yadda za a san su da yadda zai kasance bawa ya aikata su ya sauke wazifarsa ta hau kansa na abin da ya shafi nauyi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora masa a cikin wannan shari'a. Wannan wa'insu littattafai ko kuma littattafai na fiqh ko na hukunce-hukunce su suka ɗauki nauyin wannan bayani ɗin. Amma yadda zai kasance mutum yanzu ya ƙudirce abin da ya shafi i'tiƙadinsa da su wa'annan furu ɗin, sai kasance yana cikin bahasi na aƙida wanda ya kasance littattafai na kalam suna bayani a kansu, wanda malam zai yi bayanin wannan gaba ɗin ne, gabar da ta kasance tana da alaƙa da ilmi na aƙida ko kuma ilmul kalam gurin ƙudircewa da nufi akan wannan furu ɗin, ta yadda zai kasance yana da i'tiƙadi da su ne a mustawa ta aƙida. Sannan kuma idan aka zo mustawa ta imtithal, mustawa ta aikatawa, to wannan kuma za a koma ga abin da ya shafi littattafai na fiqhu ne, wanda a nan ne za a san su, za a yi bayanin su, za a san masail ɗinsu, yadda za a aikata su da makamantan ire-iren wannan.
Zuwa nan guri ɗin sai ya kasance malam ya dawo bayan ya yi bayani, ya mana bayani akan ma'anar aqida da furu, afwan, taqlidi da furu, sai ya ɗauki maudu'i ɗin gabaki ɗaya, aqidatuna fi taqlidi bil furu ɗin yake so ya magana akan shi gaba ɗaya.
Na'am.
Na farko yake cewa shi furu a cikin addini ko kuma furu din wa'yansu ahkam ne na shari'a, wa'yansu hukunce-hukunce ne na shari'a wanda suke da alaƙa da aiki, alaƙa da aiki na shi ɗan adam, na wanda Allah ya a aikace da gaɓoɓi ko kuma da zance da ambato, ta yadda zai kasance yanzu ba marhala ce menene ta i'tiƙadi ba, marhala ce yanzu ta abin da aka yi i'tiƙadi da shi.
Mana aikin shi a aikace da gaɓoɓi da zance.
To yanzu akwai waɗansu abubuwa da aka yi iktisab, aka fitar daga abin da aka yi i'tiƙadi da shi na usuluddin kenan, wanda aka ambace su da furu' wanda suke bayyana a jikin gaɓoɓi na shi wanda ya kasance ya yi wancan i'tiƙadi ɗin, wanda bayyana su a aikace yana matsala wancan i'tiƙadin da ya kasance ya yi a cikin abin da ya shafi usul.
Na'am. Usul. Da dama shi usul ɗin kamar wanda kuka bayyana ana ƙudircewa ne.
Ana ƙudurcewa ne.
Wani abu ne da yake da alaƙa da zuciya. Amma su kuma furu ɗin sai ya zama yanzu wancan abin da ya yi imani da su sai a gansu a aikace a tattare da shi.
Ahsantum. Ahsantum, sai ya kasance an gaisa a aikace, ko kuma da wata ibara wadda ta kasance ta fi dukka, ba su ne ake gani a aikace ba, a'a, waɗansu abubuwa ne wanda ake fitarwa daga cikin su abin da ya kasance.
Na'am. Wanda suka ɓuɓɓugo daga su.
Ahsantum, sai ya kasance an gaisu a aikace, wanda ya kasance suna da alaƙa da abin da ya shafi aiki. Don haka yake cewa baya waje ba ya kasance an yi nazar, an yi ijtihadi a cikin su wa'annan furu ɗin. Daga nan guri ɗin za mu fara gane bambanci tsakanin shi usul da furu. A cikin abin da ya shafi usul dole ya kasance an yi nazar ta yadda zai kasance an yi bincike daga wa'insu abubuwa sanannu saboda a san wa'insu abubuwa wanda ya kasance ba sanannu ba.
An yi bincike.
Sannan an yi juhud, an yi sa'ayi gurin kaiwa ga wa'annan abubuwan wa'anda ya kasance menene ba bayyanannu ba a usul kenan. Amma a furu babu buƙatar wannan. Idan ya samu fanima, amma idan bai samu ba to ba dole ba ne.
Na'am.
Wanda malam zai mana bayanin sa a nan gaba, zai ƙara fito mana da mas'ala ɗin nan gaba. Yanzu kamar yana tsarraha mana mas'ala ɗin, yana mana bayanin asalin gundarin mas'ala ɗin ne. Yake cewa babu buƙatar sai ya kasance mutum ya yi nazar ko ya yi ijtihadi, bal abin da ya kasance wajibi a kansa shine ya kasance ya yi ɗaya daga cikin abubuwa ɗin nan guda uku. Ko dai ya kasance ya yi ijtihadi wanda in ya samu kenan amma ba wajibi ba ne, ko kuma ya ihtiyadi, ko kuma abin da ya shafi ya yi taƙalidi a cikin abin da ya shafi menene furu.
Na'am.
Don haka natija zuwa nan guri ɗin, ijtihadi kamar yadda ya kasance ana yi a cikin abin da ya shafi usul, a cikin abin da ya shafi furu ba wajibi ba ne. Bal na'am, idan ya samu fa ni'ima, na'am, idan bai samu ba akwai wasu hanyoyi biyu da mutum zai bi ya kasance ya kai ga sanin wa'annan furu ɗin, ko ta yadda zai kasance ya aikata su, ko ya kasance ya yi ihtiyadi, ko kuma ya kasance ya yi abin da ya shafi taƙalidi.
Guda biyu daban.
Kafin mu zo ga abin da ya shafi taƙalidi ko bayanin ijtihadi ɗin da kuma shi bayanin taƙalidi da ihtiyadi, sai yake cewa a cikin furu ɗin akwai wasu abubuwa wanda suka kasance zaruriyat ne, da ma'anar cewar waɗansu abubuwa ne tabbatattu a cikin shari'a.
Na'am.
Don haka a cikinsu amma su menene duk da a cikin furu ɗin suke, amma ba zai yiwu ya kasance mutum ya yi musu menene ya yi taƙalidi ba. Kawai zai kasance ya sallama ne sakamakon cewar menene daruriyat ne, waɗansu abubuwa ne tabbatattu, badihiyat ne, ta yadda zai kasance ba su buƙatar samar da dalili akan tabbatuwarsu ko kuma rashin tabbatuwarsu.
Kenan asalin wajabcin nasu ne ba a buƙatan taƙalidi kamar da kuka bayyana a zaman da ya gabata.
Ahsantum, asalin wajabcin nasu bayyananne ne, bayyanar da ta kasance yanzu mutum zai kai ga yaƙini da itmi'inani da nutsuwar cewar wannan abu ne wanda ya kasance tabbatacce a cikin shari'a, wanda ya zo ta hanyar fiyayyen halitta daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wa alihi wa ta'ala.
Don haka zai kasance a cikin ire-iren wa'annan ba a yin taƙalidi. Kamar me? Kamar wajabcin yin sallah, ko wajabcin yin azumi, ko kuma wajabcin ba da zakka, ko kuma haramcin misali zina wa iyazu billahi, ko sata, ko wani abu makamancin haka
Wasu abubuwa ne tabbatattu da ba wani kokonto a tattare da su.
a cikinsu. Zuwa nan guri ɗin kaga mun fahimci shi ma'anar abin da ya shafi furo wanda ya kasance yana da alaƙa da aikin Da ayyuka wanda ya kasance bayi suke tashi da shi, wanda yana da marhala guda uku gurin haƙaƙar da shi, ko dai ijtihadi ko ihtiyadi ko kuma taqlidi, wanda ijtihadi ba wajibi ba ne wanda ya kasance kamar yadda ya kasance wajibi a cikin abin da ya shafi usul.
Haka. Tabbas. Usul.
Na'am, a cikin furu' ɗin an yi istisna ɗin abubuwa da suka kasance daruriyat, bi ma'ana badihiyat ne, wanda ya kasance ba buƙatar ya kasance an yi taqlidi a cikinsu. Amma idan muka gangaro kan waɗannan hanyoyi guda uku ɗin wanda ake bin su domin haƙaƙar da furu'uddin, domin ya kasance an matsala su a aikace, wanda su ne ko ijtihadi ko ihtiyadi ko taqlidi, za mu ga cewar me yake nufi da ijtihadi? Wanda a nan gaba ɗin, kafin mu je ga tafasil ɗin da malam zai kawo, a taƙaice yana nufin komawa zuwa ga masadir ko kuma adilla na hukunce-hukunce, domin ya kasance an yi istinbatin hukunci daga wa'annan adilla ɗin ko kuma wa'annan masadir ɗin.
Na'am.
Ta yadda zai kasance yanzu an iya fitar da hukuncin kowace mas'ala daga wa'annan masadir ɗin. Ta yadda zai kasance da sharaɗi guda biyu. Sharaɗi na farko, ya kasance an san masadir ɗin, kuma sannan wanda ya san su ɗin ya san yadda zai kasance zai iya mu'amala da su, ta yadda zai kasance ya iya fitar da wa'annan hukunce-hukunce ɗin daga wa'annan masadir ɗin. A san su, a san kaifiyar da za a bi gurin istinbatin wannan hukunci ɗin. Na
Za mu so mu san da yake kuma ambaci kalmar masadir, ko zai yiwu a mana bayani akan ma'anan
nan gaba, duk da malam zai ambata mana nan gaba, shine duka wa'yansu manabi wa'anda ake koma gare su, kamar kitab da sunna da abin da ya shafi aqal da ijma da kuma wa'yansu qawa'id na usuliya wanda ake komawa gare su, kamar abin da ya shafi anasar al-mushtaraka, wanda ya kasance wasu ka'idoji ne da ake bin su a cikin ilimi na usul, wanda ya kasance ake amfani da su gurin istinbat al-hukm shar'i, kamar abin da ya shafi hujjatu zuhur al-urfi ko khabar thiqa ko wani abu makamancin haka.
Kenan ababen dai da ake komawa zuwa gare su domin a kafa hujja, a gano dalilan.
A kafa hujja da su, kamar irin su in muka koma kamar abin da ya shafi su amara, abin da ya shafi su istishab khiyar na abu ihtiyat da makamantan ire-iren wa'annan. Duka su ne ake komawa gare su, masadir ne na shari'a wanda ake komawa gare su domin ya kasance an yi istinbat al-hukum shari'i. Sharaɗi na farko a cikin wannan ijtihadi din ya kasance an san masadir din, an san kaifiyar da za a bi gurin mu'amala da su ko kuma ta'amuli da su gurin domin menene a yi istinbat al-hukum shar'i. Sharaɗi na biyu, ya kasance wanda zai yi wannan aiki din ya kasance ya cika dukkanin sharaɗi, bi ma'ana maza ahali ne na yin wannan aiki din. Don haka zuwa nan guri din mu fahimci cewar mujarradin shi ijtihadi yana da ma'anar nukta ta farko, yana da ma'anar ya kasance a koma zuwa ga masadir ko kuma adilla, madogara ta ilimi, wanda za a ya kasance an yi istinbat, an yi istikhraj, an fitar da hukunce-hukunce na shari'a na kowace mas'ala da ake son a san mauƙifi na shari'a a kanta, da ma'anar cewar ya shari'a ta ce a yi mu'amala da wannan mas'ala ɗin, yi za a yi, in yi za a yi, ya za a yi, bari za a yi, in bari za a yi, ya za a yi a bari.
Na'am. Madogara ta ilimi. Ya zama dai ana bincike a gano mai matsayin shari'a a komai.
Ahsantum. Wannan ta'arifi kenan da sharaɗi guda biyu. Sharaɗi na farko, ya kasance an san wannan masadir ɗin, sannan kuma an san yadda za a yi mu'amala da su, sannan kuma wanda zai yi wannan aiki ɗin ya kasance ya cika dukkanin sharaɗai, da ma'anar cewar shi ahalin wannan aiki ɗin ne, wanda malam nan gaba zai mana bayanin ya ne.
Yana da ahaliya.
Ahsantum. Mecece ahaliya ɗin, ya za a yi magana cewar yanzu wane ya cika wannan, yana da wannan ahaliya ɗin, yana ya cancanta.
Ya cancanta.
Wannan abin da ya shafi hanya ta farko kenan da ake bi gurin haƙaƙar da abin da ya shafi furo na din. Su ne waɗannan muƙarrarat ɗin na shari'a kenan, wanda a wannan hanya ta farko ɗin sun yi ishtiraki tsakanin usul da furo, da ma'anar dukkansu ana bi ta wannan hanya ɗin ya kasance an kai ga abin da ake so gare shi.
Na'am.
In abin da ya shafi usul ne, an kai ga yaƙini. In abin da ya shafi furo ne, an san masailin domin ya kasance an aikata. Me yasa aka ambaci yaƙini a abin da ya shafi usul?
Tabbas.
Domin ita mas'ala ce i'tiqadiyya. Me yasa aka ambaci aiki abin da ya shafi furo? Domin ita mas'ala ce ko kuma masail ne wanda ya kasance amaliya ce, aikatawa ake, imtithal ake, ada ake yi.
A aikace. Ana zuwa ne da su.
Ahsantu. Wannan da farko kenan. Abu hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu wanda ya kasance shine hanya ta ihtiyati. Idan ya kasance mutum bai samu Zama mujtahidi ba, to zai kasance menene ya kasance yanzu yana menene zai iya bi ya kasance ya yi ba hanya ta bi gurin haƙaƙar da wannan furu na addini din, shine ya kasance ya bi hanya ta ihtiyadi. Wanda ita wannan hanya ta ihtiyadi ne, ita ma yanda bayani zai zo nan gaba, shine ya kasance mutum ya yi ihtiyadi, bi ma'ana ya aikata wannan masail ɗin wanda suke cikin furu da mustawar, ko kuma ya kai miƙdarin da zai kasance yanzu yana da itmi inani da yaƙinin cewar abu ya sauke takalifin da ya hau kansa, ta yadda zai kasance wannan wazifar da ya sauke ɗin ta yi daidai da waƙi'u. Da ma'ana ta yi daidai har a gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Zai zama dai zai zo da aikinsa bakin gwargwado ta yadda zai zama ya samu natsuwa akan cewa ya zo da aikin shi yadda Allah maɗaukakin sarki yake so.
Ahsantum. Yanzu takalifinsa ya sauka. Ta yaya? Ta yadda misali, duk da malam zai mana bayanin mas'ala ɗin da cikin bitafsil.
Na'am, kamar dai yadda ya saba.
Na'am, kamar yadda ya saba. Yake cewa amma mu ba da misali a nan guri ɗin domin ya kasance a babi na muƙaddima, muƙaddima ɗin ta fito fili. Kamar yanzu idan ya kasance wata mas'ala ta zo, sawa'un gurin yi ne ko bari ne, ko kuma da wani ta'abiri ɗin wajabci ne ko kuma haramci ne. Sai ya kasance a wannan mas'ala ɗin akwai wani dalili, ko kuma daga cikin mujtahidai akwai wanda mai ra'ayin cewar wannan matsala ɗin gurin wajabci ɗin akwai yiwuwar ya kasance mutum yana iya bari, ko kuma yana iya yi da wata kaifiya ɗin wadda ta sha bamban da kaifiyar ɗin ta wajabci ce.
Na'am.
Kuma in yayi da wannan kaifiya ɗin zai kasance ya sauke nauyinsa.
Na'am, kenan yanayin yadda za a zo da aikin ya bambanta.
Ya bambanta ko a asalin aiki ɗin ko yanayin aiki ɗin bai bambanta ba, amma a hukunci ya bambanta. Ko kuma har ya kasance a hukunci da yanayin aiki ɗin misali ya bambanta.
Na'am.
Muƙaddara yanzu ya kasance wannan abin wajibi ne a ra'ayi na farko, ya kasance wannan matsala ɗin a ce yanzu wajibi ne ya kasance an tashi da ita.
Wasu malamai sun tafi akan haka.
Wasu, na'am, amma wasu suna ganin cewar ba wajibi ba ne dole ya kasance an zo da ita, ko kuma a'a ba wajibi ba ne ya kasance an zo da ita da irin wannan kaifiya ɗin. Wajibi ne a zo da ita, amma ba wajibi ba ne ya kasance an zo da ita da irin wannan kaifiya ɗin na wajabcin farko ba. Bi ma'ana maza akwai wani nau'i na musamaha, na rangwame a ciki.
Ɗan rangwame.
Zai iya kasancewa ko a asalin aiki ɗin ko kuma a kaifiyar aiki ɗin.
Kenan sun ce ga yanda dole za a yi, wasu kuma sun ɗan rangwanta.
Suka ce ba dole ko a yi shi ba, ko kuma a'a ɗin dole ne a yi shi, amma ba da dole sai da irin waccan kaifiya ɗin ta wajabcin farko ba.
Amma ba da irin wancan fuskar ba.
To a nan guri ɗin idan mutum yana so ya ihtiyadi a dukkanin kaifiyoyi ɗin guda biyu, in ba dole ne aka ce dole ne a yi, sai ya kasance an ce nan ba dole ne a yi ba. To yanzu ihtiyadi a gurinsa shine dole ne ya aikata.
Ya zo da wannan aikin.
Ya zo da wannan aiki ɗin.
Da irin kuma cikakkiyar fuskar da aka ce ga wani yanayi na musamman.
In kuma ahsantum, mas'ala fuska ta farko. Fuska ta biyu, in aka ce ba dole ne a yi ba, afwan dole ne a yi, amma ba dole ne ba, baya lazamta cewar dole sai da irin shakali da kaifiyar waccan fuska ɗin ta farko da ya kasance an wajabta. To shi a nan guri ɗin dole ya zo da irin wannan kaifiya ɗin ta farko wanda ya kasance dole ne a zo da ita.
Na'am.
Maƙaddara inda yanzu muƙaddara cewar mutum ya zo zai yi sallah, kamar sallah lokacin sallar asubahi ya shiga, sai wasu suke ganin cewar a wajib a mahanga ta farko na wajabci dole ne ya kasance wannan sallah ɗin ya yi ta bayan shigar lokacinta da kamar minti 10 sannan ya kawo wannan sallah ɗin.
Na'am.
Wasu kuma suna ganin a'a, da mujarradin lokacin sallah ɗin ya shiga mutum kawai yana iya kawo ta.
Na'am.
Wannan ihtiyadi ɗin na wajabci ɗin ba sai ya yi shi ba saboda ya sami yaƙinin cewar lokacin sallah ɗin ya shiga. Suna ganin kawai lokacin sallar yana shiga kawai ya yi ta. Wasu kuma suna ganin a'a, da fuskar farko dole ya kasance da ihtiyadi na wajibi ya kasance ya bari sai saura minti, sai bayan minti 10 da shiga saboda ya sami yaƙinin cewar
Bayan minti 10 a lokacin ta zai yi.
a lokacin ta zai. Me ihtiyadin sa a nan guri ɗin in ya kasance muhtat ne ihtiyadi yake, dole ya jira sai wannan lokaci ɗin yayi.
Lokacin yayi.
Fuska ta farko. Fuska ta biyu, ba mamaki min babil misal ya kasance ita wannan sallah ɗin da aka ce sai bayan minti 10 a ihtiyadi, sai ya kasance sai a ce yanzu kafin a yi ta sai ya kasance sai mutum ya kawo raka'atan alfajar misali.
Na'am.
Wajibi ne.
Sai wasu ke ganin a'a, ba wajibi ba ne, ba dole sai ya kawo ta ba. To kaga a nan a kaifiyar kawo sallah, domin ya kasance muƙaddar cewar ita wannan sallah raka'a biyu din ta kafin Ta kafin sallah asuba cikamako ce ta sallar, ta cikon sallar asuba.
sallan asuba.
Min babil misal ne duka wannan. To sai ya kasance to dole ya kawo sallar asuba da wannan raka'o'i din guda biyu na alfijir, domin ya kasance menene, yanzu sallarsa ta cika da irin wannan kaifiyar na wajabcin farko. Amma idan wannan shine yayi ihtiyadi, amma ya kasance ba ihtiyadi ba yake ba, muƙaddar taqlidi yake, sai ya wadatu menene da sallar asuba ɗinsa guda ɗaya kawai ta wadata.
Wadatar.
Sannan kuma zai iya wadatuwa kawai da cewar yanzu ba sai ya jira bayan minti 10 ba, kawai minti ana kiran sallah sai kasance Ya yi sallarsa.
wasu minti 10 ba misali. ya tashi ya yi sallarsa.
Wannan ihtiyadi kenan na gurin misali yi ko kuma bari. Duk inda ya kasance misali zai kai ga yaƙinin cewar ya sauke wazifarsa, to wannan shine zai tashi da shi, wannan aikin ne ya hau kansa, da nan ne zai tabbatar da cewar shi yanzu muhtat ne, sannan kuma aikinsa ya yi daidai da menene, da ihtiyadi. Wanda bayani zai zo nan gaba cewar ya kaifiya din take, kuma ya menene su'uba din da makamantan ire-iren wani, me illar da take cikin wannan shi hanya ta farko gurin haƙaƙar da abin da ya shafi furo na addini, wanda shine ihtiyadi. Wanda kafin mu je ga wancan bayani din, akwai maurid guda biyu. Na farko, dole mutum shi ma a nan, ko kuma sharaɗai guda biyu, dole mutum ya kasance ya san mawarid ɗin, gurare ɗin da suka inganta suka halatta akwai jawazancin ya ihtiyadi a gurin. Da ma'anar cewar ba a kowane guri ba ne mutum zai ce yanzu zai yi ihtiyadi.
Dole ya zama ya san guraren.
Ya san gurare ɗin, wanda misalsalai za su zo a nan gaba. Wanda za ka ga cewar in mutum bai san gurare ɗin ba, zai iya kasancewa ya aikata wazifar da ba ta daidai da ihtiyadi ba. In ba ta daidai da ihtiyadi ba, zai kasance bai sauke wazifar da ta hau kansa ba. In bai sauke wazifar da ta hau kansa ba, zai kasance har yanzu akwai wani nauyi a kansa a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda in ya koma da wannan nauyi ɗin gobe ga Allah, zuwa ga Allah gobe kiyama, zai kasance yanzu wa iyaz billah makomarsa za ta kasance ba mai kyau ba. Don haka dole ya kasance ya san menene mawurid, guraren da za a yi wannan ihtiyadi din. Sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu, ya san kaifiyar yin ihtiyadi din.
Yanda za a yi.
Yanda za a yi ihtiyadi, da ma'anar cewar me ambatan cewar ya san kaifiyar yanda za a yi ihtiyadi din, wannan bil mafhum za mu fahimci cewar shi ihtiyadi din bayan ya kasance a kowane guri akwai yanda ake yin sa, sannan kuma ya sha bamban daga mas'ala zuwa mas'ala. Mas'alar da zai kasance an yi mata ihtiyadi, kaifiyar ihtiyadin ta ta zo misali a cikin sallah, ta sha bamban da irin kaifiyar ihtiyadin da za a yi a cikin azumi. Kaga abu a cikin ibada kenan. Sannan kaifiyar ihtiyadin da za a yi a cikin abin da ya shafi ibadat ya sha bamban da kaifiyar ihtiyadin da za a yi a cikin menene, mu'amala da sauransu. Fakam da yawa a cikin abin da ya shafi babin ihtiyadi a cikin ibadat, zaka ga cewar yi ne mutum ya yi, ya ƙara yi, ko kuma ya yi aikatawa zai yi da shakalin da zai sami yaƙinin cewar ya sauke wazifarsa.
ya zama ya
Amma makoma babu na mu'amala, za mu ga cewar kuma nan bari ne. Ihtiyadi din bari ne. Muƙaddara cewar yanzu, muƙaddara a cikin babi na mu'amala na cinikayya da makamantar irin wannan, sai kasance wani kuɗi ko kuma na'am an yi wata mu'amala ta saye da sayarwa, sai mutum yake tunanin cewar shin wannan kuɗinsa ne ko kuma kuɗin wanda ya sai kayan a gurinsa ne ko sauran canjinsa ne ko wani abu makamancin haka. Me ihtiyadi a nan guri ɗin? Ka ban masa wannan kuɗi ɗin, kaga bari ne. Ba shi Ahsantum.
Wannan shine zai sa ka samu natsuwa.
Idan ya kasance nasa ne fa nima, in ya kasance ma ba nasa ba ne naka ne, to kai ka ban masa. Haka ma idan ya kasance gurin wani abu ne, wata mu'amala ce tsakaninka da tsakanin wani da wani, misali kamar ya kasance wani haƙƙi ne za ka karɓa, ko kuma wani haƙƙi ne shi yake neman ka da shi, ko wani sulhu ne, ko kuma wani iƙa ne, ko kuma wani aƙad ne, ko wani abu makamancin haka. Duk a makamantan, a mafi yawanci, ba ina cewa gabaki ɗaya ba, a mafi yawanci za ka ga cewar nan guri ɗin bari mutum ya kamata yi, sai kasance menene, ya yi ihtiyadi. Bisa wannan misali ɗin zai tabbatar da ƙaulin malam ko kuma sharaɗin malam na biyu cewar menene, ya san kaifiya ɗin. Domin ita kaifiya, na'am, yanda ake, domin ita kaifiya ɗin tana sha bamban daga wannan matsala ɗin zuwa wannan wata matsala ɗin. Wani abin da ya shafi ihtiyadi kenan a taƙaice a muƙaddimar da ya kasance malam yake magana a kai, wanda da ijtihadi ɗin da ihtiyadi ɗin da shi kansa takalidin da yanzu zai magana a kai nan gaba zai kasance ya yi mana su a taƙaice filla filla. Hanya ta uku gurin tabbatar da Aikata ko kuma matsala abin da ya shafi furo a cikin abin da ya shafi taƙalidi shine ya kasance an yi abin da ya shafi itiƙadi da shi furo, shine ya kasance mutum ya yi taƙalidi. Da ma'anar cewa yanzu in bai kasance ya samu muwafaƙa a cikin menene ijtihadi ba ko kuma taƙalidi ba, to yanzu abin da ya kansa shine ya kasance ya yi taƙalidi.
Ijtihad.
Wanda
Tunda dama kun faɗi cewa su uku ne, dole dai a cikinsu zai zama ta hanyar ƙwara ɗaya ne zai zama ya matsala wannan furu.
Akwai guda. Furo ɗin. Shi wannan taƙalidi kaga mun ga bayaninsa, shine kawai mutum ya karɓi wani ƙauli ko kuma na'am ya karɓi wani ƙaulin wani mutum domin ya kasance ya aikata ya matsala wannan ƙauli ɗin ba tare da buƙatar zuwa ga menene Dalili ba, ko kuma ya bayyana masa dalili, ko balma ba dole sai ya kasance ya kai ga samun nutsuwa akan abin da ya kasance ya gabatar masa da shi ba.
Dalili.
Abin da yake da mahimmanci shine ya kasance wanda zai gabatar masa ya cika dukkanin sharaɗi. Me sharaɗai ɗin? Shine malam zai ambata mana wa'yansu daga ciki. Wanda daga cikin akwai ruwaya da ta zo daga ɗaya daga cikin a'imma wanda ta taƙaice mana sharaɗan gabaki ɗaya, amma fuqaha kuma bisa wa'yansu dalilai da ya kasance sun dogara akai sai ya kasance sun ƙara wa'yansu.
To insha Allah malam, ina ga waɗannan sharuɗan za mu bar su sai bayan mun dawo hutu, sai zama insha Allah mun ji waɗannan sharuɗa ne na shi taklidi ɗin insha Allah.
Jayyid.
Masu kallon masu girma, za mu ba ku dama domin ya zama an ɗan huta, wanda bayan dawowa insha Allah zai zama mun dawo ga malam domin ya zama mun ji waɗannan sharuɗa ne waɗannan insha Allah. Da fatan za a ɗan dakace mu. Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu har ƙarfen shirin domin ya zama mun ci gaba da amfana gaba ki ɗaya. Akramakum Allah, barkanku da dawowa.
Sannu Malam Ibrahim.
Na'am, da yake kafin mu je hutu haka kun fara bayani akan taklidi da kuma wasu sharuɗa da suke da alaƙa da shi taklidi ɗin. To yanzu ga mun dawo domin ya zama an ɗora.
Malam Ibrahim, kamar yadda malam ya ambata mana, ma'anar taklidi shine komawa zuwa ga wani domin ya kasance an karɓi ƙaulinsa, ya kasance an aikata shi a babi na furu ba tare da buƙatuwa zuwa ga mutum ya san wannan dalilan da shi ya dogara a kansu gurin bayyana masa hukuncin wannan masail ɗin da ya kasance ya karɓa daga gurin sa. Balantana ma a ce dole sai ya kai ga ina ne da samun nutsuwa da wa'annan dalilai ɗin ba.
Tabbas.
Ta'arifi na farko kenan, da sharaɗin amma ya kasance shi wanda za a koma gare shi ya kasance ahali ne, ya cika dukkanin sharaɗan da ya cancanta a koma gare shi.
Na'am.
Wanda malam ya ambata mana wa'ansu daga ciki a cikin ruwaya ta su daga cikin a'imma shine cewar a yi taƙalidi da wanda ya kasance aƙilan ne.
Na'am.
Bi ma'ana mai hankali, da ma'anar cewar wanda ba shi da hankali ba za a yi taƙalidi da shi ba. Ba ma ki wani ya tambaye cewar shi mara hankali ma kamar ai da in sahat ta'bir saliba bin tifa'il mawdu ne, da ma'anar cewar ta yaya zai kasance bai mar ana batun ilimi da fitar da karatu daga cikin masajir na shari'a a sako mara hankali a ciki har ya kasance an ba da sharaɗin dole ya kasance aƙilan. A nan guri ɗin malam ba an ambaci aƙilan da ma'anar cewar zai iya yiwuwa Malam Ibrahim yanzu wani da can mai hankali ne cikakke ne kuma yana da ilimi da sauransu, amma yanzu sakamakon yanayi ko na rashin lafiya ko ta wata larura da ta samu mutum sai ya kasance menene ya kasance ba shi da hankali din. To yanzu ba za a yi taƙalidi da shi a cikin wancan intajat ɗin da ya kasance ya kai gare su sabiƙan ba.
Na'am, tare da cewa san da ya yi su
lafiyar salau. Eh na'am. Da wannan ma'ana ɗin, wannan ma'ana ɗin ta farko. Ma'ana ta biyu shine aƙilan da aka ambata a nan gurin ba yana da ma'anar cewa sai mara hankali batatan ba. Akwai wanda ya kasance wanda suke ambata da istilahin qalilul aqal, kamar safi.
Irin dai wawa haka dole dole.
Na'am, Zaka ga cewar Malam Ibrahim yana idrakin al'amura.
Yana fahimta.
Yana fahimta al'amura. Ba mai zai fahimci karatu, zai iya aikata wa'yansu mumarasat wa'anda za su bayyana cewar zai iya fitar da hukunci. Amma menene ba za a kira shi mai hankali ba.
Saboda akwai ɗan rangwame dai a
Akwai ɗan rangwame sakamakon rashin lafiya ko kuma wata illa ko wani abu makamancin haka. To duka da wa'annan ɗaya daga cikin wa'annan ma'anoni ɗin ko ma wa'ansu wanda ba su ba, shi ake da ma'anar ambatin cewar ya kasance menene aqila. Ta yadda zai kasance wancan iskali ɗin na farko yanzu a warware shi na cewar ta yaya ana batun ilimi za a sako wanda babu ba shi da hankali a ciki har a sharɗanta cewar sai ya kasance mene mai hankali. Na farko kenan. To dole ya kasance menene mai hankali da wa'annan ma'anoni ɗin guda biyu.
Mai cikakken hankali.
A santum da wa'annan ma'anoni guda biyu ɗin da ya kasance Mun ambata adilan, sharaɗi na biyu, ya kasance shi mai adalci ne. Adalci da dukkanin ma'anarta, ta yadda ma'anarta ta gama gari shine saka komai a mahallin shi. Ya kasance ya saka komai a mahallin shi, an shaide shi da wannan siffa ɗin ta adala. Shine duka waɗannan suna komawa ga wanda zai kasance an karɓi wannan zancen daga gare shi, har ya kasance wanda ya karɓa za a kira shi menene, ya yi taƙalidi da wani. Da ya kasance adilan sa'inan li nafsihi, wanda yake kamewa, yake kamewa ta da wace ma'ana? Da dukkanin waɗansu abubuwa wanda za su kasance bai inganta ba, ko ya kasance bai inganta ba, ko kuma a'a ya kasance bai inganta ba da ma'anar cewar bai halatta ba, ya kasance Ya kai kansa ga wannan, ko kuma a'a hatta ya kasance yanzu bai cancanta ba, bai halatta ba, shi kaga ya fi bai cancanta ba, sakamakon zai kasance yanzu babu muruwa a ciki, babu mutunci a cikin wannan al'amari din.
Haramun ne aikata. Zai zubar da mutuncinsa tare da bai haramta ba, amma sai zama bai aikata ba.
To na'am, bai aikata ba. Kaga wannan yana nufin duka yana da ma'anar menene? Yana da ma'anar sa'inan li nafsi, ya kasance ya kame kansa da dukkanin wani abu, ko dai wanda ya kasance bai inganta ba, ko kuma ya kasance bai cancanta ya kasance ya yi haka ɗin ba. Sannan hafizan lidini, yana mai kare addinin shi, kariya addini da dukkanin ma'anarta. Da ma'anar cewar kariya da ma'anar yanzu yana ba wa addininsa kariya kar waɗansu kurafat da inhirafat ya kasance sun shigo cikin addininsa.
Na'am.
Kariya da ma'anar yanzu yana kare addininsa wurin yaɗa wannan addini ɗin, ta ma'anar cewar ka a canza wannan addini ɗin da wani abu daban, sawa'un da wata shari'ar ce, ko kuma da wani abu ne, wata al'ada ce, ko kuma da shigar da waɗansu abubuwa ne cikin addini ɗin domin ya kasance an gurɓata wannan addini ɗin.
Gurɓata.
Kaga
Yana tsaya tsayin daka wurin ganin ya ba addinin kariya ta wurin kada ya zama an gurɓata shi, an shigo da wasu abubuwa da su lalata shi.
ahsantu, duka wannan yana da ma'anar menene? Hafizan lidinihi. Sannan mukhalifan li hawahu, sannan ya kasance mai saɓa wa son zuciyar shi. Saɓa wa son zuciya a nan guri ɗin, dukkan abin da ya khalafa shari'a, ko da bai kai mustawar wajabci ba ko haramci ba, ya kasance ya khalafa wannan zuciya ɗin tasa, da ma'anar ya saba mata, da ma'anar inda aka ce yayi yayi, inda aka ce ya bari ya bari.
Ya saɓa mata kenan.
Sannan kuma ko da wannan yin da bari ɗin bai kai mustawa ta wajabci ko ta haramci ba, ko da a mustawar menene, karhanci ne ko kuma istihbabanci, kai har a mustawar menene, ibahanci ba. In har ya kasance misali akwai zubar da misali ko muruwa ko rashin girma ko rashin mutunci ko na makamancin haka, duk da abin akwai ibahanci, amma zai kasance menene, zai khalafa wa menene, son zuciyarsa, ko ya je wani guri wanda bai cancanta ya je ba, ko ya wata magana wanda bai kamata ya yi ba, ko ya wata mu'amala wanda bai kamata ya yi ba, zai kasance ya ba su.
Halas ne, amma kuma duk da haka zai bashi zuciyar.
Ko kuma abin da ya kasance dole ne ya kasance ya yi, kamar ya tsayi da wajibi ko da mustahabbi ko kuma da abubuwa waɗanda suka kasance sun kyautu su da dacewa sakamakon menene, ma abubuwa ne masu kyau, to dole ne ya kasance ya tashi da irin wannan. Duk ko a cikin mu'amala ne tsakaninsa da bayi, tsakaninsa da waɗansu, ya kasance kaga ba wajibi ba ne, amma ya kasance ya kyautata wannan mu'amala ɗin, ya yi abin da ya dace, ko da ko ya khalafa wa menene, son zuciyarsa.
Na'am.
To ya kasance shi ne yake da ma'anar menene, mukhalifan li hawahu muti'an li amri maulahu. Sannan kuma ya kasance yana da'a da biyayya ga dukkanin wasu awamir na Allah subhanahu wa ta'ala. Awamir a nan, Malam Ibrahim, a nan guri din ya a'am na umarni. A'a, awamir yana da ma'anar umarni da hani.
Duk wani abu dai da Allah Maɗaukakin Sarki yake so zai yi, wanda baya so zai zama ya bashi.
Yayi duk kaga shi ma duk hani a nan guri din kaga yana daga cikin misdaƙi ne na awamir din a nan guri din, tunda an umarce shi da cewar kar ka yi abu kaza.
Kada ya kaza.
To sannan kuma inda aka hane shi, aka umarce shi da cewar yayi abu kaza, to duka zai yi da'a, yayi biyayya gurin yi yayi, gurin bari ya bari. Wannan abin da ya zo a cikin menene, a cikin nassi kenan, ko kuma wannan hadisi din wanda ya kasance malamai da yawa a cikin wabil khusus a cikin abin da ya shafi Littattafai na hukunce-hukunce suna ambatansa gurin ya kasance duk wanda ya suna ambatan wa'annan dalilai din da ma'anar duk wanda ya cika wa'annan sharɗai din, to wa'anda ba su kai mustawar zama mujtahidai ba, to dole ya kasance sun yi ruju'i zuwa gare shi domin ya kasance sun karɓi abin da ya zo musu da shi na abin na babi a babi na furo, domin ya kasance sun aikata, gurin yi su yi, gurin bari ya kasance sun bari.
Bari su bari.
Ƙari akan haka, daga cikin waɗannan shuruɗin da malam ya ambata mana, dole ya kasance namiji.
Na'am, ba mace ba.
Ba mace ba. Duk da akwai mas'ala guda biyu a nan guri ɗin. Namiji a nan guri ɗin ba yana nufin cewar ita mace ba za ta kai ga wannan mustawar na ijtihadi ba. Mace za ta iya kaiwa ga mustawar ta kasance ta zama mujtahida, ba matsala ba ne, ba abu ne wanda zai kasance ba zai yiwu ba. Ba yana nuni da cewar mace ba ta da wannan ahaliya ɗin ba ne. A'a, tana da wannan ahaliya ɗin, Allah ya ba ta wannan dama ɗin.
Za ma ta iya kaiwa.
Za ta iya kaiwa. Amma sharaɗin ya kasance an yi wanda zai yi takalidi ya kasance ya cika duka wannan sharaɗi ɗin, ya kasance wanda zai yi takalidi da shi ya kasance namiji.
Kenan ko da ta kai wannan mustawa ɗin ita mace, ba zai yiwu wani ya zama ya koma zuwa gare ta wurin amsan hukunce-hukunce ba.
Kuma wannan rashin komawa zuwa gare ta gurin amsa wannan hukunce hukunce ɗin bai taƙaito ga sai namiji ba, hatta mace yar uwarta ba za ta kai ga wannan ta yi takalidi da ita ba.
Ita ma.
Kaga a nan guri ɗin za mu fahimci mas'aloli guda biyu.
Na'am.
Mas'ala ta farko, zama mujtahidi bai taƙaito ga cewar sai namiji ba, mace ma tana iya kasancewa ta zama.
Haka.
Amma a yi taƙalidi da mujtahidi shi kuma wannan wata mas'ala ce da Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa sai ya kasance ya keɓance maza ban da mata a cikinsu.
Bisa dalilai na shari'a.
Bisa dalilai na shari'a. Kuma wannan mas'ala ɗin ba kawai wannan mas'ala ɗin ba ce. Kafin mu ba da wani misali ɗin, rashin komawa ga mace, rashin komawa gurin mace domin a yi taƙalidi ita bai keɓanci maza ba kawai, hatta mata ba su koma ga gurin 'yar uwarsu mace, duk da cewar ta kai wannan mustawa ɗin da wannan manzila ɗin ba, ya kasance na ijtihadi ya kasance sun yi taƙalidi da ita ba. Wani zai iya cewa saboda me ya kasance ita mace ta kai wannan matsayi ɗin amma ba za a yi taƙalidi da ita ba? Akwai hikimomi da dama, akwai falsafofi da dama wanda ya kasance Allah ya gina wannan hukunci ɗin ko ya gina wannan matsala ɗin bisa haka ya kasance ya keɓance maza a kai banda mata. Wanda wannan matsala ɗin ba ita kaɗai ba ce haka, akwai matsaloli da dama a cikin shari'a. Mu kaddara mu ɗauki min babin kamar abin da ya shafi limanci.
Na'am.
A nan ma kaga ai cikin hikima ta Ubangiji sai ya ce mace ba za namiji ba zai yi taƙali, ba zai bi mace sallah ba.
Sallah ba.
Na'am, akwai lokacin da zai kasance ita kuma bambancin wannan matsala ɗin da waccan ta limanci ɗin, akwai inda zai kasance mace za ta iya jan mata 'yan uwanta sallah.
‘Yan uwanta sallah. Haka.
Amma dai namiji a nan guri ɗin inda aka samu ishtiraki da wannan matsalar limancin da ta taƙalidi shine maza ba za su bi mata na'am, kamar yadda ba za su yi taƙalidi da mace wadda ta kasance mujtahida ba.
Sallah ba.
Sannan in abin mu ƙara ba da misali ne abin da ya shafi abin nan ƙada,
Hukunci.
hukunci. Kaga a nan ma mace ba za ta yi wannan aiki ɗin ba.
Na'am.
Duk da ba dole, duk da hakan ba yana yin nunin da cewar ba za ta kai mustawar ta kasance yanzu ta san hukunce hukunce, ta san yadda ake ijra'in su, ta san yadda za ta ga, za ta bambance wannan mai laifi ne, wannan mara laifi ba ne da makamantan irin wannan. Ta san hukunce duk zai yiwu ta san wannan.
Duk zai yiwu ta san wannan.
Amma yanzu ta kasance yanzu ita ce alƙaliya a mahanga ta shari'a bisa manhaji da koyarwa na madarasa ta Ahlul Baiti.
Alaihi salatu wassalam.
Ita mace ba za ta karɓi wannan ba, za ta kasance a wannan mansubi ɗin ba. Kuma Malam Ibrahim, hakan ba yana nufin cewar menene saboda ko tana da wani naƙasu ko saboda bata cancanta ba ko wani abu makamancin haka ba ne.
Na'am.
A'a, sakamakon cewar menene akwai hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala da ya kasance ya keɓance irin waɗannan wazifofi ɗin ga maza akasin mata ɗin.
Akasin mata ɗin.
Duk da cewar menene me dalili akan cewar ba wai saboda tana da naƙasu ba ne ko kuma tana da wani tawaya ko wani abu makamancin haka ba ne. Dalilin a nan shine cewar za ta iya kaiwa wannan mustawa ɗin.
Tabbas.
Kaga in har za ta kai wannan mustawa ɗin, kaga ba ta da wani naƙasu kenan. Kawai me yasa ba za ta marasa ba, me yasa ba za ta aikata ba? Wannan wata hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Rashin dalili da ya bata dama.
Na'am. Ƙari akan haka, kaga idan muka zo kamar babin ba da shaida, akwai shaidoji ɗin da ya kasance mata ba za su sharaka ciki ba.
Haka.
Ko kuma a'a, za su sharaka ciki amma ba za su yi menene, ba za su keɓantu su yi su kasance sun yi infiradi, Sun zama su kaɗai ne shaidu ɗin ba, dole ya kasance sai an yi iddimami da menene? Da maza ba.
An haɗa maza, tabbas.
Wannan shi ma ba yana nuna cewar ko fifikon maza akan mata ba, ko kuma cewar mata suna da wani naƙasu ko wani abu makamancin haka ba. Sannan kuma idan aka ƙara wasu awa cikin abin da ya shafi A santo, za mu ga cewa akwai masail ɗin kuma da suka keɓanci mata ne, mun namiji ba shi da hurriya da ahaliya shiga wannan ɓangare ɗin.
Aka ƙara faɗaɗawa.
Wannan ya keɓanci mata ne, kuma su kaɗai suke da haƙƙi a wannan guri ɗin, bal ma ƙaulinsu su ya kamata shi ake karɓa.
Na'am. Na'am.
Kamar misali idan muka shiga abin da ya shafi wannan misalsalai ɗin, saboda menene mu fahimci ƙadiyya ɗin cewar ba ana fifita wa'yansu ba ne akan wasu. A'a, hikima ce ta Ubangiji Subhanahu wata'ala da ya keɓance komai ya ajiye shi a mahallinsa. Wannan kuma shi yake ba da misdaƙin adalci na Allah Subhanahu wata'ala.
Kuma dama da yawan misalsalai ne abubuwan da ake so a nusar da mutane suke bayyana.
Ahsantum. Kamar idan muka shiga babi na abin da ya shafi auratayya.
Na'am.
Akwai matsaloli ɗin da in suka bujiro, ana so a fitar, suka bujiro da shakalin an rasa samun tafahum, an rasa daidaito tsakanin namiji da mace.
An rasa samun daidaito.
To akwai matsalar da in aka kai gare ta ƙaulin mace za a karɓa.
Na'am.
Kamar dai mu kaddara cewar yanzu a matsala ce ta aure, an yi auratayya, sai ya kasance yanzu kuma sai ya kasance saki ya shiga tsakani.
Ya bujiro.
Wannan saki din muna da su kala-kala, wanda ya kasance ɗaya daga cikinsu shine cewar akwai wanda sakin da za a iya komai a cikinsa, akwai sakin da kuma ba za a komai ba, sai dai ya kasance an yi sabon akadi.
Haka.
Akwai kuma sakin da ba zai yiwu ma a yi koman ba, ba zai yiwu a yi sabon akadin ba, shikenan an tafi kenan, sai dai ya kasance misali sai an yi sabon aure. Sai ta yi wani aure din, sannan za a in sun rabu da wancan, sannan zai ta iya komawa ga mijinta na farko.
Haka.
Mustawa ta huɗu ta ƙarshe, akwai sakin da ko ta yi wani sabon aure din ba zai yiwu ba, shikenan ba ta babu, an rabu har abada kenan.
An rabu har abada.
To a cikin ire-iren waɗannan sake-sake din, muƙaddara cewar saki ne na farko wanda zai iya kasancewa an sake ta, ya sake ta afwan, sai ya kasance da akwai yiwuwar ya dawo da ita. Amma wannan dawowa din, in ban manta ba ko kuma in mun tuna cewar tana da ta keɓantu da wani lokaci keɓantacce. Da ma'anar cewar idan wannan lokaci din ya kasance ya fita, to zai ba shi da damar ya kasance ya dawo da ita.
Ya dawo da ita.
Don aka samu rashin fahimta a wannan guri din, sai yake cewa ai shi ya dawo da ita ne kafin wannan lokaci din ya fita. Ita kuma ta ce ai ya dawo da ita ne bayan wannan lokaci din ya fita. A nan guri din ƙaulinta za a ɗauka.
Na'am, yanzu maganar ta shine.
Maganar ta shine. Kaga a nan guri din ba za a ce saboda shi bai cancanta ba ko ba shi da ahaliya ko wani abu makamancin haka.
Ko saboda shi namiji ne.
Ko saboda shi namiji ne ko wani abu makamancin haka. Dole za a karɓi ƙaulinta. Me yasa za a karɓi ƙaulinta? Hikima ta Ubangiji Subhanahu wata'ala da ya kasance ya ajje wannan hukunci din ko wannan matsala din, hukuncin ta ya taƙaitu daga ita wannan mata din ne. Na'am, akwai wasu ƙara'in na zahiri da na baɗini da za su iya ba da, za su a iya istinbadin falsafar ko hikimar keɓance wannan hukunci ɗin, sawa'un da namiji ne ko na mace ne.
Ko hikiman da take cikin haka.
Wannan za a iya fahimtar su a zahiri ya kasance ƙarina da dalili na gurin tabbatar da wannan ko kuma keɓance wannan hukunci ɗin da namiji ko mace. Amma abin da yake a haƙiƙa za mu iya fahimta ko kuma abin da za mu iya komawa gare shi gabaki ɗaya shine cewar hikima ce ta Ubangiji Subhanahu wata'ala da ya kasance ya bar komai a mahallinsa, wa'inda a cikin masail na shari'a, Malam Ibrahim, za mu ga cewar waɗansu abubuwa ɗin ta'abbudan bawa zai kasance ya karɓe su kawai.
A matsayin shi na bawa na Allah Maɗaukakin Sarki, mai yin abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so kuma ya umarce shi.
Na'am, na'am, ahsantum. Wayannan wa'insu misalsalai da za su fito da cewar me hikimar ya kasance dole ya kasance mujtahidin da za a koma gare shi bayan ya cika duka wa'insu sharuɗai ɗin da muka ambata ya kasance namiji ba mace ba. Ƙari akan haka ya kasance menene ya balaga.
Shi wanda za a yi taƙalidi da shi.
Na'am, shi wanda za a yi taƙalidi shi sa malam yake ta kiran cewar ya kasance ahlan lidhalika ko kuma ya kasance jami'un lishara'it. To duka wa'innan sharaɗai ɗin kenan. Wanda
Akwai su da yawa wanda dole a yi la'akari da kowanne.
kafin ya kasance an koma ga wajen mujtahidin da zai kasance an karɓi ƙaulinsa wanda zai kasance an yi aiki da shi ba tare da cewar ya ambaci meye dalili ba, balantana ya kasance sai an kai nutsuwa, sai mutum ya nutsu da wannan dalili ɗin. Ya kasance baligi ne, baligi da ma'anar cewar ba yaro ba ne.
Na'am.
Yaro na shari'a muna da akwai bambanci, akwai yaro da ma'ana na lugga, akwai kuma yaro da ma'ana na shari'a.
Na'am.
Yaro da ma'ana na lugga wannan yana gurin malaman lugga.
Tunda ba bahasin lugga muke ba. Amma yaro da ma'ana na shari'a shine wanda ya kasance bai kai alamun balaga ba su, ɗaya daga cikin alamun balaga ba su bayyana ba gare shi.
Na'am.
Misali sawa'un ko shekaru ne ko kuma fitowar gashi ko kuma abin da ya shafi mafarki ba. To in ya kasance ɗaya daga cikin waɗannan bai fito daga gare shi ba, to har yanzu shi menene?
Shi yaro ne.
Yaro ne a mahanga ta shari'a da ma'anar cewar shi bai balaga ba. To in muƙaddar cewar bai kai wannan mustawar ɗin ta balaga ba, amma sai ya kasance ya kai mustawar zama mujtahidi. Da ma'anar iliminsa ya kai, ya san yadda zai yi mu'amala da masadir da adilla na shari'a gurin istinbat al-hukum shar'i domin ya tahdid na mawqifil amali na wata matsala da ake so a san hukuncinta, amma bai kasance ya balaga ba, to ba za a yi taklidi da shi ba.
So da bai cika sharaɗin nan ba.
A santum dole ya kasance ya an jira shi ya kasance ya balaga. Na farko, na biyu kenan. Sannan kuma ya kasance ba ɗan zina ba. Wa iyaz billah. Ba ɗan zina ba da ma'anar cewar ko da ya kasance mujtahidi ya cika dukkanin sharɗai, in har ya kasance ɗan zina ne shi, to zai kasance ba za a yi taƙalidi da shi ba. Kuma wannan matsala ɗin ta kasancewarsa ba ɗan zina ba, ba ta keɓanci abin da ya shafi zama mujtahidi ba.
Dole.
Za mu ga cewar kamar ko abin da ya shafi hukunce-hukunce ko kuma yanke hukunci ko zama alƙali, ɗan zina wa iyaz billah duk da ya kasance ya cika sharaɗai zai kasance ba zai yi yanke hukunci ba.
So da shi ma wannan ɗaya ne daga cikin sharuɗa ɗin da ake la'akari da su.
Ko na'am, ko kuma ba zai yi limanci ba ko wani abu makamancin haka. A taƙaice dai ya kasance ba ɗan zina ba, sannan kuma ya kasance imami, bi ma'ana wanda yake da i'tiqadi da bi da riƙo da a'imma ithna ashara.
Na'am.
Ya kasance ɗaya dan yadda za mu fahimci cewar ko da ya kasance ya zama mujtahidi, ma damar ya kasance ba ithna ashara ba ne, bai baya taƙalidi da a'imma ithna ashar, zai kasance ba za a yi riko da shi ba, ba za a yi ruju'i zuwa gare shi ba. Da ma'anar cewar magaddara cewar batatan shi misali ba yana bin mazhabi na Ahlul Bait ba ne, kamar yana bin wa'insu mazhaba ce ɗaya daga cikin mazahib wanda ba na mazhaba ta Ahlul Bait ba, to ba za a yi taƙalidi shi ba ko da ya kai mustawar mujtahidi.
Alaihimus salatu wassalam.
Ko kuma a'a yana bin mazhaba ta Ahlul Bait amma ya kasance ba yana da i'tiqadi da dukkanin a'imma ba ne, kamar yana ya kasance ko zaidi ne ko wani abu makamancin haka, ko ya yi itikadi da wasu a'imma din ban da wasu, ko kuma a'a ya shigo da waɗansu waɗanda ba sa cikin a'imma din ko wani abu makamancin haka, to ba za a yi taƙalidi da shi ba.
Alaihimus salatu wassalam. Dole ya zama ya yi itikadi da duka a'imma ɗin nan guda 12.
Guda 12. Ma'asumai ne 14, a'imma, na'am, a'imma 12.
Haka.
Yake cewa sannan kuma ya kasance a raye yake. A raye da ma'anar cewar ga wanda zai fara yin taƙalidi.
Na'am.
Wanda zai fara yin taƙalidi dole ya kasance ya yi taƙalidi daga wanda ya kasance menene rayayye ne.
Tabbas.
Ko kuma a'a wanda yake so ya ci gaba da taƙalidi da wanda ya kasance ya mutu a cikin masail ɗin da ya kasance mustahdatha ne, shi wannan mujtahidin da ya kasance ya rasu ba shi da ra'ayi ko ba da fatawoyi ko ba da nazariya akan wa'annan masail ɗin, to dole kasance ya koma ga wanda ya kasance a raye. Wanda masail ɗin wa'annan dukansu muna ambatan shara'i shuruɗoɗin ɗin ne, amma tafasil ɗin masail ɗin suna cikin littattafai na hukunce-hukunce. Sannan kuma ya kasance dole daman ya kasance mujtahidi da ma'anar cewar ya kai mustawar zama mujtahidi ɗin, ta yadda yanzu ya kasance yana da ahaliyar da zai koma ga wa'annan masadir ɗin da adilla ya fitar da hukunce-hukunce. Yana da wannan ilimi ɗin, yana da masadir ɗin, kuma ya san kaifiyar istinbat al-hukum shar'i daga wa'annan masadir ɗin. Sannan kuma ya sharadi na ƙarshe ya kasance a'lam.
Na'am.
A'lam, me hikimar kawo a'lam a nan guri ɗin? Hikimar kawo shi, ma'anar shi dai da farko shine ya kasance ya fi sauran mujtahidai ɗin sanin masadir da kaifiyar istinbati na hukunci na shari'a. Na farko kenan. Na biyu, me yasa aka kawo cewar ya kasance a'lam? Idan ya kasance dole sai a'lam, sauran mujtahidai din kuma su me misali ko amfanin su ko kuma me daur din su ko rawar da za su taka? Hikimar kawo haka, Malam Ibrahim, me hikimar yin takalidi din? Shine ya kasance kamar yadda malam zai ambata mana nan gaba, ya kasance yanzu an kai mutum ga kaiwa ga yaƙini da itmi'inani gurin sanin Wazibar da ta hau kansa a mahanga ta shari'a domin ya kasance ya sauke ta. To idan ya kasance wannan shine hammu da gham ɗin da gharat ɗin yin takalidi ɗin, me ya kamata? Sai ya kasance hankali yana hukunta mutum ya koma gurin wanda ya fi sani, wanda zai kasance ya kai shi ga wannan, zuwa ga wannan hadafi ɗin, domin ya yi riko da wannan abin da ya samu daga gare shi, domin ya sami itminan da nutsuwar yanzu ya sauke wazifarsa.
Tabbas.
Don haka wannan yana hukunta, hankali yana hukunta cewar idan akwai wanda ya sani, akwai kuma wanda ya fi sani, Ya fi ƙwarewa, to hankali yana hukunta ka koma ga wajen wanda ya kasance ya fi ƙwarewa.
ya fi ƙwarewa.
Wanda kuma wannan misali din bai takaito ga shari'a ba, ko da a babi na mu'amalar mu ta yau da kullum ne. Magaddar mutum yana da wata mas'ala wadda ta kasance ta shafi wa'ansu, wanda ya kasance wannan matsala din ta danganci wanda ya kasance yana da takassusi, masani ne a wannan ɓangaren din, shi zai yi hallin wannan matsala din ya warware ta. Sai ya kasance a cikin waɗanda suke da waɗannan halli din da wannan ilimi din gurin warware wannan matsala din, akwai wanda ya kasance ya sani, amma akwai wanda ya fi shi sani. Wannan ba sai an gaya mutum ba ma akan kansa, in dai yana son ya samu halli a wannan matsala din, zai je gurin wanda ya kasance ya fi shi sani ne, wanda ya fi sani ne. Ko da abin da ya shafi abin nan aikin likitanci ne, ko kuma wata matsala ce ta gyara ko wani abu makamancin haka, za a gyara, muƙaddar mutum motarsa ce siya mai tsada, mai kyau, wadda ake yayi, yana son ta, sai ta samu ɗan matsala. To zai kai ta gurin waɗanda suke masu shaguna ne, waɗanda suke yin gyara, ko kuma a'a, zai kai ta aisalin kamfani waɗanda ya kasance ba maki masu suka kera ta ko kuma suka san dukkanin fannoninta. Kaga wanda ya kasance yana yin gyara misali a shago ya sani, ba bai sani ba, amma wanda ya kasance shi ya kirkire ta ko kuma ya san dukkanin fannoninta, shi ya fi sani.
Shi ya fi cancanta.
Shi ya fi cancanta, can zai kasance ya kai ta gyara. Sannan ƙari akan haka, wannan hikima ɗin kenan. Amma tambaya za ta iya zuwa cewar sauran mujtahidai ɗin kuma me daur ɗinsu? Rawar da za su taka a nan guri ɗin shine, ba maki Malam Ibrahim, za a iya samun matsala, wannan a'alam ne, dukkansu mujtahidai ne, amma wannan ya sani shi ma, amma wannan ya fi sani. Kaga wanda ya fi sani shine a'alam. Amma sai ya kasance shi wanda ya kasance a'alam ɗin, sai ya kasance ba shi da fatawa akan wannan matsala ɗin. Kaga yanzu daur za ta dawo gurin wanda yake ya sani kenan.
Wanda bai kai shi sani ba.
Wanda bai kai shi Shi yana da fatawa a kansa.
kuma shi yana da fatawa. wacce wancan alam ɗin bai da ita.
Yawwa, kaga a nan guri din wani ba zai ce to sauran mujtahidai din kaga kenan ba su da menene, ba su da rawar da su taka. A suna da rawar da za su taka, sakamakon cewar shi wannan a'alam din ba lazim ba ne ya kasance a dukkanin mas'aloli yana da me, yana da fatawa akai. Mas'ala ta farko. Mas'ala ta biyu, zai iya kasancewa dukkansu suna da mas'aloli, suna da fatawoyi akan ita mas'alar da mai takalidi yake so ya kasance ya santa domin ya kasance ya aikata. Amma wanda ya kasance ba a'alam ba, bi ma'ana shi wanda ya sani ɗin kenan, mujtahidi, sai kasance fatawarsa ta fi daidai da ihtiyadi. Bi ma'ana maza zai iya kasancewa yanzu dukkansu su yi istinbatin cewar wannan abin hukuncinsa shine kaza, misali yi ko bari. Amma sai ya kasance duka sun fada wannan fatawa din, amma sai ya kasance shi wanda ba a'alam ba sai ya ce amma alal ahwat. Kaga an fitar da hukuncinta, sai wani ihtiyadi istibabi na cewar shine ka ƙara da kaza, ko ka yi da kaza, ko ka yi ta da wata kaifiya ta kaza. To kaga menene mas'alarsa ta fi zama menene, ta fi zama ahwat akan mas'alar a'alam.
Shi wanda yake a'lam.
To kaga a nan guri din sai suka ce akwai rawar da shi wanda yake mujtahidi ba a'alam ba zai taka. A nan guri din sai ya kasance mutum ya koma gurin wanda ya kasance ba a'alam ba.
Ba a'lam ba.
Guri na uku wanda zai kasance wanda ba a'alam ba zai iya taka wata rawa wanda a'alam ba zai iya takawa ba, ko kuma shi mai takalidi zai kasance ya koma gurin wanda ya kasance ba a'alam ba, shine ya kasance duka fatawoyin nasu sun yi daidai.
Iri ɗaya ne.
Iri ɗaya ne hukuncin matsalar fatawa ɗin. To a nan guri ɗin shi yana da zaɓi, ya kasance ya je gurin mujtahidi ko kuma wanda ya kasance mujtahidi ne amma a'alam ne. A nan guri ɗin kaga ishkalin da za a kawo na cewar sauran mujtahidai aka ce dukkan sai ya kasance a alam za a yi takalidi, sauran mujtahidai kuma me amfanin su a cikin wayannan masailin guda uku? Za mu malam ya ba da amsa cewar za a iya koma gurin wanda ya kasance Ahsantu.
shi ma ba a'lam ba ne.
Sannan kuma ƙari akan haka, akwai malaman da suke ganin cewar a alamiyya Yanzu kamar za ta yi wahala ta kasance yanzu gabaki ɗaya duka masu takalidi ya kasance suna da wani a'alam guda ɗaya. Ita wannan a'alamiya ɗin kamar yanzu ba ta da misdaki, sakamakon cewar masail ɗin suna da yawa. Akwai siyasiya, akwai amniya, akwai abin da ya shafi ilmiya, thaqafiyya, fiqhiyya, usuliyya da makamantan ire-iren wayannan, wanda dukkan su mas'aloli ne da yawa. To yanzu a dukkanin a cikin su ya kasance yanzu akwai wani wanda yake a'alam ne a dukkanin cikin su, ya suke ganin cewar kamar zai yi wahala. Idan ya kasance hakan zai yi wahala, to zai kasance wannan a'alamiya da wannan unwani ɗin zai kasance kamar ba ta da menene, ba ta da misdaq. Na farko kenan akwai masu wannan ra'ayi din. Sannan kuma akwai waɗanda suke ganin cewar a alamiya din za ta iya zuwa, amma sai dai ya kasance a cikin abuwab. Misali, abin da ya shafi sallah, za a iya kasancewa masail da suka shafi sallah da makamantan irin wannan, wannan yana da alamiya a kanta. Abin da ya shafi hajji, akwai wani masali wanda yake da alamiya a kai. Da haka abin da ya shafi wannan masail din da suka shafi hajji ko wani abu makamancin haka, to wannan yana da aulawiyya ko kuma wajibi ne ya kasance mai takalidi ya koma ga wanda ya kasance yana da alamiya a cikin abin da ya shafi wannan abubuwa din. Da haka a taƙaice suna ganin cewa a alamiya da shakali ko da fuska ta itlaqi, wannan abu ne wanda ya kasance yana da wahala. Don haka misdaƙin da zai kasance samuwar ta a waje zai kasance yana da wahala. Amma a cikin abin da ya shafi abu wannan akwai yiwuwar haka din, sai ya kasance mai takalidi ya koma zuwa ga wanda ya kasance a'alam ne a cikin wani babi ba wanda wani babi. Zuwa nan guri din, malam.
Da yake ana ta mana ishara akan cewa ya kamata mu ƙara koma hutu, to ina ga za mu koma hutun insha Allah, bayan dawowa sai zama mun ɗora. Masu kallon masu girma, za mu ƙara koma hutu, kuma kamar yadda kuka sani, in muka dawo zai zama lokacin naku ne ga waɗanda suke da tambaya haka ko kuma suke da buƙatar su turo saƙo. Insha Allah zai zama lokacin na masu kallon mu ne, inda insha Allah zai zama an ba da dama an kira namban waya ko kuma a turo saƙo kamar yadda kuka saba a cikin shirin. Da haka yanzu dai a ɗan dakace mu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamar yadda muka ishara kafin mu je hutu, wannan lokacin zai zama na masu kallon mu ne insha Allah. Duk wanda yake da tambaya zai iya ya kira namba ko kuma ya kira mu ta WhatsApp. Hakanan kuma za a iya turo saƙo a rubuce. Insha Allah za mu karanta malam domin ya zama ya ba da amsa. Da fatan za a ci gaba da bibiyan mu har ƙarshen shirin. Akram kun labarkan ku da dawowa.
Sannu Malam Ibrahim.
Na'am.
Malam Ibrahim, ya zuwa nan malam a taƙaice a babi na muƙaddima ya bayyana mana hanyoyi guda uku wanda ya kasance dole wanda yake so ya mathala furo na addini ya kasance ya ɗauki ɗaya daga cikinsu. Ko da ya kasance mujtahidi, ko kuma ya kasance mai ihtiyati, ko kuma ya kasance yana taƙalidi, domin ya kasance ya mathala wannan abin da ya shafi mas'aloli wanda suke cikin furo, domin ya kasance ya aikata su kamar yadda ya kasance shari'a ta yi umarni kuma ta yi tanadin kaifiya da yadda zai kasance an aikata su. Malam a ci gaba yake cewa duk wanda ya kasance ba mujtahidi ba gurin aikata furo, kuma sannan ba muhtat ba gurin aikata furo da dukkan misalsalai din da ya kasance ya ba mu a taƙaice, sannan kuma ya kasance baya yin takalidi, to ya ce duk gabaki ɗaya abin da ya shafi ayyukansa na ibada da mu'amala za su kasance menene ba karɓaɓɓu ba ne, sakamakon sun kasance menene ba su inganta ba, inganta a mahanga ta shari'a. Ba mamaki wani a nan guri ɗin zai iya tambaya cewar ta ya za a ce ba su inganta ba, idan muka kaddara cewar mujarradin ijtihadi ne bai ba, ko kuma mujarradin yayi taqlidi ne bai ba, ko kuma mujarradin yayi ihtiyadi ne bai ba, amma ya yi su bisa yanda ya kasance ya gani ana yi, ko kuma yanda ya kasance masu yin ijtihadi din ko taqlidi din ko wani ko ihtiyadi din suna yi, sai ya kasance ya yi a haka din, ya aikata su a haka din, ta yaya za a ce aikinsa bai karɓu ba? A nan guri ɗin akwai mas'ala guda biyu. Mas'ala ta farko, akwai yiwuwar ya kasance sun karɓu ɗin duk da bai yi ɗaya daga cikin wa'annan ba, wanda malam zai ambata mana nan gaba. Amma kafin mu zo gare ta, mas'alar ta farko shine cewar ba mujarradin mutum kawai, ita shari'a ana so mutum ya yi ta ne bisa ilimi da basira, bi ma'ana mata bisa ya gani Ba bisa ilimi da basira, ba bisa kawai ya gani ane ba ko kuma ya ga haka ya gada ko na makamancin haka ba. A'a, ya san abin da ya kasance yana aikatawa. Ta yaya zai kasance ya san haka? Ko dai ya kasance yana da ilimin haka din, shine zai kasance ya yi istinbadi kenan, ko kuma a'a, ya yi ijtihadi kenan, ya kai mustawa ta ijtihadi, ko kuma a'a, bai san ilimin haƙiƙanin al'amari din ba, amma yana da wata muƙaddimar da zai iya kaiwa ga cewar yanzu ya yi aikin da zai sami yaƙinin ya sauke wazifarsa, shine abin da ya shafi ihtiyati kenan. Ko kuma a'a, ba shi da ilimi din gabaki ɗaya, amma me ya koma gurin mai sanin wanda ya kasance ya san wannan ilimi din, to kaga zai kasance ya yi shi bisa ma'aunai na shari'a ko kuma hanyoyi na shari'a da ta kasance ta tanada domin ya kasance mutum ya san aiki din kuma ya aikata shi bisa kaifiya da yanayin da ya kasance shari'a ta tanada. Don haka hikimar ya kasance ɗaya daga cikin wa'annan kenan. Don haka in ya kasance ya yi amma ba ɗaya daga cikin wa'annan hanyoyi ɗin guda uku ba, to aikinsa zai kasance ba karɓaɓɓe ba ne, sakamakon bai bi hanya ingantacciya a mahanga ta shari'a gurin ya kasance ya yi wannan aiki ɗin ba. Sai amma a ko wannan ka ƙa'ida ce ta gama gari, amma sai ya kasance malam kuma mun san cewar kowace ƙa'ida zaka ga cewar ana masa istithna, ana yi mata togaciya na cewar banda kaza, banda kaza, banda kaza. Sai malam zai yi togaciya, ya ba mu ƙa'ida ta gama gari, zai yi togaciya. A cikin togaciya ɗin, ɓangaren amsa tambaya da ta gabata, ɓangaren amsa ta biyu ta tambayar da ta gabata zai kasance ta fito. Shine na cewar idan ya kasance bai zama ya yi taƙalidi ba, kuma bai yi ihtiyadi ba, bai zama mujtahidi ba, malam a ƙa'ida ta gama gari ya ce ayyukansa za su kasance sun ba su karɓu ba, sakamakon cewar bai yi su daidai da mahanga da ma'aunai na shari'a ba. Yake cewa da sallarsa da azuminsa da dukkanin sauran ibadunsa, ko da ya kasance gabaki ɗaya tsayin rayuwarsa ya kasance yana ibada ne, sai dai idan ya kasance, yaushe za su karɓu? In ya kasance bai iya tiyadi ba, bai taƙalidi ba, bai zama mujtahidi ba, yaushe za su karɓu? Shine idan ya kasance yanzu ya dawo yana so ya kasance ya inganta wannan aiki ɗin nasa, sai kasance ayyukan baya da ya yi zai ɗauko su ya auna su a ma'auni na mujtahidi ɗin da yanzu da ya koma zai yi taƙalidi da shi, sai ga wannan ayyukan da ya yi, duk da bai yi su a mahanga ta taƙalidi da ijtihadi da ihtiyadi ba, amma yanzu da ya zo zai yi taƙalidi da wani daga cikin mujtahidai, sai ga cewar fatawoyinsa wanda yake fitarwa, wanda suke bayyana hukuncin matsaloli ɗin da ya kasance shi mai son ya yi taƙalidi da shi yanzu ya aikata irin waɗannan ayyuka ɗin a baya. Muƙaddara abin da ya shafi sallah ne, azumi, zakka ne, a ibada, mu'amala kamar auratayya, cinikayya, noma, a cikin abin da ya shafi mu'amala. Sai kasance ya ga sun yi daidai da fatawoyinsa. A da baya taƙalidi da shi ya aikata waɗannan ayyuka ɗin. A yanzu da ya zo zai yi taƙalidi, sai ga fatawoyinsa sun yi daidai da abin da ya kasance yana aikata ko kuma ya aikata a baya. Sai ce a nan guri ɗin aikinsa zai kasance yanzu ya zama karɓaɓɓe. Sharaɗi na farko a cikin waccan, ko kuma istisna na farko, togaciya ta farko a cikin waccan ƙa'idar ta gama gari da ya kasance ta gabata. Togaciya ta biyu, ko kuma ya kasance ayyukan da ya yi a baya wanda lokacin baya taƙalidi, baya ihtiyadi, bai zama mujtahidi ba, sai suka yi daidai da ihtiyadi, da ma'anar yanzu ya kamata ya zo gurin yi ne, sai ya kasance an ce nan guri ɗin akwai rukusa, akwai rangwame, nan guri ɗin kuma babu rangwame, sai ya kasance ya yi inda babu rangwame ɗin, kaga ya yi daidai da ihtiyadi kenan. To da ya dawo sai ya fahimci cewar yana so ya ga ayyukansa shin sun yi daidai da shari'a ko ba su yi daidai da shari'a ba. Da ya ɗaura su ya auna su akan ma'auni na ihtiyadi, sai ga sun yi daidai da ihtiyadi. To a nan ma sai shari'u ya ce ayyukansa sun yi daidai. Kaga mataki na biyu kenan. Mataki na farko, ya auna su akan ma'auni na fatawoyin mujtahidin da zai koma ya yi takalidi da shi, sai ga sun yi daidai da fatawoyinsa, sai aka ce ayyukan da suka gabata, duk da bai zama yana takalidi ko yana ihtiyadi ko mujtahidi ba, sai aka ce sun yi daidai. Mataki na biyu, da ya ɗauko ayyuka din sai ya ɗora su akan ma'auni na ihtiyadi, nan ma sai ga sun yi daidai, aka ce shi ma a nan ayyukansa sun yi daidai. Mataki na uku, sai ya auna su akan waƙa'u, sai ga sun yi daidai da menene? Daidai da nusus na shari'a, daidai da yadda ya kasance shari'a ta yi umarni. To a nan ma sai aka ce ayyukansa sun yi daidai. A dukkanin waɗannan ma'aunai ɗin guda uku, Amma da sharaɗi guda ɗaya. Allah sa Malam Ibrahim muna gane matakai wanda malam yake bi a cikin ingancin ayyukan wanda ya kasance ya yi su ba a mahanga ta itiqadi, ta taqlidi ba, ko ihtiyadi
Taƙalidi ba ko ihtiyati ko ijtihadi.
ko ihtiyadi ko ijtihadi ba. In bai yi a cikin ɗaya daga cikin wa'annan ukun ba, a ƙa'ida ta gama gari aka ce gaba ɗaya ayyukansa su kasance ɓataccu.
Sun ɓaci.
Amma idan ya ɗauko ayyuka ɗin ya ɗora su akan ma'auni na fatoyin mujtahidin da zai koma gare shi, mataki na farko, ko kuma ma'auni na ihtiyadi sai ga sun yi daidai, ko ma'auni na waƙi'u sai ga sun yi daidai, aka ce dukansu to yanzu ayyukan da suka gabata su ma yanzu sun kasance karɓaɓɓu.
Na'am.
Amma duka wa'annan matakan guda uku ko kuma togaciya ɗin guda uku daga cikin waccan ƙa'ida ɗin ta gama gari da sharaɗi guda ɗaya. In sharaɗin bai cika ba a dukkanin koda sun yi daidai ɗin, to zai kasance yanzu ba su yi daidai ba.
Su ma
Shine ya kasance ya yi ne saboda Allah.
Na'am.
Qurbatan ilallah aw hubban lillah.
Na'am.
Yayi wannan aiki ɗin, to zai kasance yanzu aikinsa ya yi daidai.
Wanda dama shi wannan ya kaman sharaɗin karɓuwan dukkanin ayyuka ne.
Ayyuka ne. Don haka in muka ƙaddara cewar ya yi ayyukansa ba bisa waɗannan hanyoyin guda uku ba ko ma'aunai ɗin guda uku ba, to sai ya kasance ihtiyadi da taqlidi da ijtihadi, to zai kasance ayyukansa batatan ya kasance menene ba su daidai ba, sawa'un ya yi qurbatan ilallah ko ba qurbatan ilallah ba. Saboda me? In bai dawo ya koma ya auna su akan ma'auni ba na shari'a.
Na'am.
Idan mataki na farko, mataki na biyu bai yi su akan wa'annan matakan ba na ijtihadi da taqlidi da ihtiyadi ba, amma daga baya sai ya ɗauko su ya auna su akan ma'aunai guda uku.
Na'am. Afwan malam, muna da kira.
Na'am.
Salamun alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke tare kuma daga ina?
Ranka da barka da yamma, ya gajiya?
Alhamdulillah malam.
Ya aiki, ya ƙoƙari?
Lafiya lau. Da wa muke magana kuma daga ina?
Na kira ne muku gaisuwa.
To muna godiya sosai.
Yawwa, Allah ya taimaka, Allah ya ƙara ilimi.
Amin ilahi ya rabbal alamin. Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya ƙara basira.
Ilahi ya rabbal alamin.
Amin amin. Na gode. Wa alaikum assalam.
Sannun ku insha Allah. Malam yana godiya insha Allah. Na'am.
Amin.
Mataki na biyu sai kasance ya yi su ɗin, amma sai ke ɗauko wa'annan ayyuka ɗin ba bisa taƙalidi da ihtiyadi da ijtihadi ba, amma sai ke ɗauko su ya ɗora su akan ma'auni na fatawoyin mujtahidin da zai koma gare shi, ko kuma na ma'auni na ihtiyadi ko ma'auni na waqi'u, sai kasance bai ɗauko su ya ɗora ba. To a nan guri ɗin shi ma ayyukansa zai kasance har yanzu suna nan ba su inganta ba. Amma in ya ɗora ya ga sun yi daidai da sharaɗin su yi daidai, to zai kasance yanzu ayyukansa sun kasance karɓaɓɓu ne.
Na'am.
Sharaɗi na uku na ƙarshe duka da wa'annan ɗin, to ya kasance ya yi ne ƙurbatan ilallah. Idan ya kasance in bai yi hubban lillah ba ko ƙurbatan ilallah ko imtithalan li amrillah ba, to zai kasance ko da sun yi daidai da ma'auni na ihtiyadi ko da fatawar mujtahidi ko da waƙi, zai kasance wannan aiki ɗin nasa batil ne, ba a karɓa ba.
Ta'ala. Ba karɓaɓɓe ba.
Zuwa nan guri ɗin Malam Ibrahim, duka a mustawa ta muƙaddima.
Na'am.
Malam ya gama mana bayanin abin da ya shafi taƙalidi a cikin abin da ya shafi furu.
Nan duk sharan fage ne.
A Hassan, duk sharan fage ne. Wanda zai ɗauki ɗaya bayan ɗaya wa'annan hanyoyin guda uku da waɗansu 'yan mas'aloli waɗanda suke da alaƙa da i'tiƙadi a cikin ilimi na kalam, ya kasance ya bayyana su a taƙaice.
Kenan yanzu nan gaba akwai bayanai da za su zo kuma ta hanyar buga misalsalai domin ya zama mun fahimta sosai.
Na'am, amma a mustawa ta abin da ya shafi i'tiƙadi. Amma abin da ya shafi mustawa ta fiqh ta hukunce hukunce, mas'aloli ne kowace mas'ala, duka abin da hanyoyin nan guda uku da malam ya ambata mana mas'aloli ne a cikin su daban-daban mabambanta masu yawan gaske, amma ya tanade su a cikin ilimi na a cikin littattafai na hukunce hukunce.
Na'am. Masu yawan gaske. Na duba da cewa yanzu dama yayi darasin aƙida ake.
Ahsantum.
Saboda haka zai zama ya yi bayani ne akan asasin ilimin aƙida ɗin.
Ahsantum. Kafin ya je ga ɗaukan ɗaya daga cikin duka waɗannan hanyoyi ɗin guda uku tare da bayyana mas'alolinsu a mahanga na aƙida, yana so ya bayyana mana wani bambanci na asali na asasi tsakanin usul a cikin abin da ya shafi aƙida da kuma furu a cikin abin da ya shafi aƙida.
Na'am.
A wani ɓangare?
Na'am.
A ɓangaren dalili. Ta inda yake cewa bambanci tsakanin wannan usul da furu amma a ɓangaren dalili a mahanga a cikin abin da ya shafi aƙida. Da ma'anar cewar dukkaninsu a bisa wani dalilai ya kasance an gina su har ya kasance yanzu ana i'tiƙadi da su, ana ƙudurce su.
Yake ce ko kuma wani dalili ne yake wadatuwa zuwa ga dukkanin waɗannan ɓangarori ɗin guda biyu, abin da ya shafi usul da kuma abin da ya shafi furu. Yake cewa usul ba dalilin da yake ingantar da shi har da ya zai kasance yanzu wannan ingancin ya sa an sami itmi'inani, har ya kasance an kai ga ya i'tiqadi da wannan abin da ya shafi usul ɗin, face sai dalili wanda ya kasance qat'i, wanda akwai yaƙini a cikinsa, akwai itmi'inani, akwai na yankan shakku a cikinsa.
Nutsuwa da yaƙini. Na'am. Na yankan shakku.
Bi ma'ana maza, duka wani dalili wanda ya kasance ba na yankan shakku ba, ba qat'i ba ne, ba yaƙini ba ne, ba ilmi ba ne, to baya ingantuwa a kafa dalili shi akan abin da ya shafi usul.
Usul.
Balantana har ya kasance yanzu an samu nutsuwa da hujjiyar wannan dalili din da yadda zai kasance ana i'tiqadi da wannan usul din. Dole ya kasance an sami itmi'inani da shi.
Na'am.
Wannan zai ƙara tabbatar mana ko kuma zai sa mu tuno dalilin da malam bahasin da malam ya gabatar a baya na cewar dole mutum ya kasance ya yi juhudi, ya yi ƙoƙari ta yadda, ta wace hanya?
Ya yi ƙoƙari.
Ta hanyar nazar, Ya yi bincike daga waɗansu abubuwa waɗanda suka kasance bayyanannu domin ya kai ga waɗanda abubuwa waɗanda suka kasance ba bayyanannu ba, domin ya kai ga wata natija, shine ya kasance ya kai ga sanin ma'arifa.
Ya yi bincike. Na'am.
Wace ma'arifa a dunkule a nan guri din shine usul din. Ya kai gare shi, amma kaga ta hanyar bincike, ta hanyar juhudi, ta hanyar sa'ayi, ta hanyar ba da ƙoƙari zai kai ga wannan.
Na'am.
Bi ma'ana maza, wannan ba da ƙoƙari din ina zai kai gare shi? Wannan juhudin da ya, wannan ƙoƙarin da ya, zai kai shi ga wani dalilin da zai samu nutsuwar tabbatuwar wannan usul din ta yadda zai kasance yanzu yana da itiqadi da shi. Don haka a nan guri din abin da ya shafi usul dole ya kasance an samu dalili qat'i, dalili wanda ya kasance na yankan shakku, domin ya kasance ya tabbatar da hujjiyar dalilin da ya tabbatar da wannan usul din, har ya kasance shi wanda ya wannan bincike din ya yi itikadi da wannan usul din. Wannan a ɓangaren abin da ya shafi usul.
Na'am.
Amma abin da ya shafi furu, wanda shi kaga shi ma shine bayanin da malam ya mana muka gama bahasi a kansa yanzu a babi na muqaddima. Yake cewa idan an samu dalili na yankan shakku qat'i yaqini, yake cewa wannan alhamdulillah haka ake so. Amma idan ba a samu ba, ana iya wadatuwa da dalili wanda ya kasance zanni, dalilin da ya kasance yanzu ba a kai ga yaƙini zuwa gare shi ba. Ta yaya? Ta yadda ya kasance za a iya amfani da abin da ya shafi da dalili na ɓangaren khabar thuqa. Idan khabar thuqa, idan ya kasance wanda aka sami nutsuwa da labarinsa, ya ba da labarin wani hukunci ko ya fitar da wani hukunci, ana iya karɓar wannan dalili ɗin. Amma abin da ya shafi mai abin da ya shafi furu.
Tabbas.
Amma abin da ya shafi usul ba za a karɓi wannan dalili ɗin ba. Wannan dalili ɗin, dalili na zan baya wadatuwa a cikin abin da ya shafi usul. Kamar idan ya kasance yanzu kamar thiqa sai ya zo ya ba da labarin wani hukunci ko ya fitar da wani hukunci, za a karɓi dalilinsa tare da cewar shi wannan dalili ɗin zanni ne. Saboda ya kasance zan, saboda shi khabar thiqa ko kuma shi thiqa ɗin wanda ya zo ya ba da wannan labari ɗin, akwai yiwuwar zai iya kasancewa ya yi ishtibahi, zai iya kasancewa ya yi kuskure, balma zai iya kasancewa wa iyaz billah ya iya yin ƙarya. Akwai duka wannan ihtimalat. Me dalilin wannan?
Tabbas da akwai hasashen haka.
Akwai wannan hasashen haka din. Me yasa za a yi wannan hasashe din? Sakamakon bil asala shi ba ma'asumi ba ne. Idan har ya kasance ba ma'asumi ba ne bil asala, kaga kenan babu mulazamar ya kasance ba zai iya kasancewa ba yayi kuskure ko yayi ishtibahi ko yayi ƙarya ba. Ba wannan mulazama. Yaushe wannan mulazamar take kasancewa ba zai yi kuskure ba, ba zai yi ishtibahi ba, ba zai yi ƙarya ba? Idan ya kasance ma'asumi. To in har ya kasance ba ma'asumi ba, kenan akwai yiwuwar yin haka din.
Na'am.
Amma menene? Bisa waɗansu dalilai guda biyu za a iya karɓar zancensa. Dalili na farko shine shari'u da dalili na ƙata'i ya tabbatar da hujjiyar labarin thiƙa.
Na'am.
Ya tabbatar da cewar wanda ya zo ya ba da wannan labari din ma damar ya kasance thiƙa ne, to za a iya karɓar zancensa. Da wani dalili? Da dalili na ƙata'i. Me yasa za a iya karɓar zancensa? Sakamakon cewar fil aghlab, a cikin aghlabiyya na rayuwarsa, a mafi yawancin lokaci baya yin ƙarya.
Duk wanda ya siffanti da waɗannan siffa ɗin da cewar yanzu thiƙa ne, ana iya karɓar zancensa a mafi yawancin lokaci, menene? Baya yin ƙarya, baya yin kuskure, baya yin menene? Ishtibahi.
Da gaskiya da aikata daidai aka san shi.
Shine ita ce wannan asala. Don haka a duk lokacin, wannan ƙa'ida ce ta usul, duk lokacin da muke da asali sai yanzu ya kasance muna da shakku a cikin wannan asali, a cikin wani abu daban, to za mu yi ruju'i zuwa ga wannan asali ɗin ne.
Sai a koma ma wannan asali din ya yanke hukunci.
Ahsantum. Al'asal shine cewar menene? Shi wannan thiƙa ne, baya ƙarya, baya kuskure, baya ƙarya, baya ishtibahi.
Ishtibahi, baya kuskure, na'am.
To don haka idan har ya kasance shine asali, to zai kasance misali mun karɓi ƙaulinsa. Ko da muna tunanin cewar zai iya yiwuwa fa yayi kuskure, zai iya yiwuwa ya faɗi ba daidai ba da makamantan irin wannan. Al'asal shine al'adam. Adam ɗin cewar menene? Yayi kuskure ko yayi ƙarya ko wani abu makamancin haka, sai kasance mun karɓi zancensa. Me yake tabbatar da haka? Shine dalili na yankan shakku da ya tabbatar da cewar menene? Mu karɓi zancensa sakamakon yana da wannan siffa ɗin ta asali, ita ce cewar menene? Shi mai gaskiya ne, baya ƙarya, baya kuskure, baya ishtibahi. Wannan mas'ala ta farko kenan. Don haka amma menene hudud, iyakar wannan hujjiyar ta dalilin zanni ɗin?
Iyaka.
Shine ita iyakarta shine a cikin abin da ya shafi menene? Furu.
Na'am.
Duk da an bashi ya siffanta da cewar shi yanzu bil asala baya ƙarya, baya kuskure, baya ishtibahi, har ya kasance dalili na qat'i ya zo ya bashi hujjiyar cewar a karɓi zancen shi, amma fa yana da hudud, yana da iyaka. Menene iyakar? Shine a cikin abin da ya shafi furu. Duk da wannan ahaliya ɗin da yake da ita, ba za yi ya kasance dalilinsa ko ƙaulinsa ya kasance yana da hujjiya ba a cikin abin da ya shafi usul.
Usul.
Sakamakon me? Sakamakon duk da yana da wannan muwasafat ɗin na cewar baya ƙarya, baya kuskure, baya ishtibahi, sannan bil asala yana faɗin gaskiya ne, babu dalili na yankan shakku, dalilin qat'i da ya tabbatar da hujjiyarsa a cikin abin da ya shafi usul.
Usul.
A ina hujjiyarsa, a ina dalili na yankan shakku ya tabbatar da hujjiyarsa? A cikin furu ne. Wannan mas'ala. Mas'ala ta gaba a cikin abin da ya shafi shi wannan dalili din na khabar thiqa, za mu ga cewa bil asala idan muka koma za mu ga cewar shi wannan dalili na yankan da dalilin zanni din, za mu ga cewar kamar yanzu shi bi mathabat dalilin qat'i ne, kamar yanzu tanzili ne.
Na'am. Na'am.
Da wani istilahin.
Duba da cewa yanzu Allah maɗaukakin sarki shi ya sanya
Ya ɗauke shi a matsayin shi ma menene? Dalilin qat'i ne, da dukkanin wa'ansu dalilai da ya kasance Allah ya bashi wannan imkaniya din da wannan, duk da ko a zahiri za mu ga zanni ne, amma menene sakamakon wannan qat'iyya din, dalilin qat'i da ya zo ya bashi wannan hujjiya din, za mu ga cewar shi ma yanzu bai masabat ma za dalilin qat'i ne, ko ba haka ba za mu iya kiransa, in za mu dan yi musamaha za mu ce menene? Tanzili ne.
To malam, duba da matsalan kamar tana buƙatan a ƙara fito da ita fili, kuma ana ta mana ishara akan lokaci yayi, to insha Allah wannan gaba din insha Allah zai zama mun bashi sai a zama na gaba, sai zama an ƙara fito da abin fili, daga nan sai mu je wani abin na gaba insha Allah.
Khairan. Khairan.
Allah ya saka da alkhairi.
Afwan.
Masu kallon masu girma, malam ya ɗauko bayani kuma da fatan dai ya zama an fahimci saƙon da malam yake so ya isar. Zai zama saboda yanayi na lokaci mun ɗan dakata a nan, sai dai za mu so ya zama an ci gaba da bibiyan wannan tasha ɗin domin ya zama mun ci gaba da amfanuwa da abubuwan da malam yake karanto mana a cikin wannan littafi ɗin. Da fata za ku kasance da mu a zama na gaba. Anan muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.